جزاك الله خيرا. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka muna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake ƙaddara haɗuwanmu a wannan yammaci na Lahadi, wanda yake daidai da 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1446. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na ibada da ake bauta masa, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ga dukkan alkhairai da suke cikin wannan wata mai albarka. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani, ba da jimawa ba ake cewa wannan watan zai shiga, zai kama, gashi nan ya kama, har mun ci 15, har mun shiga na 16. To kamar haka yanzu nan zai tafi. Mu yi ƙoƙari mu ribanci wannan lokaci, mu yi ƙoƙari mu amfana da wannan lokaci mai albarka wajen gyara zuciyarmu da gyara ayyukanmu da gyara halinmu tare da Allah. Lokaci ne mai albarka. Mu tsaya mu kiyaye azumin da ke cikin wannan lokaci, mu kiyaye sallolinmu domin mu samu sakamako na aljanna. Allahumma ya karim, ya Allah mai karamci, ka datar da mu zuwa ga dukkan alkhairai da suke cikin wannan wata mai albarka. Allah ka mana gudumawa, ka taimake mu wajen tsaida wannan azumi yanda kake so, da kuma tsaida dararen wannan wata mai albarka wajen raya su da salloli. Ka sanya mu daga cikin azzakiri na shakirin, waɗanda za ka karɓi ayyukansu. Allah ka tsare mu sharrin kawunanmu, ka tsare mu sharrin shaiɗan. Ya Allah ka mana gafaran zunubanmu da iyayenmu baki ɗaya da malumanmu da sauran musulmai duka. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu tanadi da guziri na kyawawan ayyuka da gafarar Allah a cikin ‘yan wa'yannan kwanaki da suka rage mana. Arama Ubangiji Allah yana cewa, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha wal tanzur.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس
Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku rinka yin abin da Allah yake so ya shar'anta muku, ku nisanci duk abin da Allah bai so ya hana ku. Wal tanzur nafsun ma qaddamat, kuma ku dinga yi wa kanku hisabi, kowace rai ta tsaya ta duba ta ga me ta gabatar don gobe kiyama. Ka tsaya ka tambayi kanka, tunda watan nan ya shiga Ramadan, yau ana 15, me kai? Yanzu kana ganin kayi abin da za ka samu rahamar Allah? Me kai don gobe kiyama wanda za ka samu rahama, kake fatan samun rahama da shi? Mu tsaya mu binciki kanmu, mu yawaita ayyukan alkhairi, domin wannan lokaci ne mai albarka. Duk abin da kai ninninka shi ake, ba daidai yake da in ka yi bayansa ba. Mai ƙoƙari mu ribanci lokacin. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah ƙwararre ne, Allah masani ne, ya san duk abin da kuke yi, kuma zai wa kowa hisabi a kai. In kai mai kyau ya sani, in kai mara kyau ya sani. Faman ya'mal miskala dharratin.
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ubangiji Allah ya ce duk wanda ya aikata aikin alkhairi duk kankantansa, Allah yana gani, yana sane da shi, kuma za a sakanta masa, ba za a hana shi abin da yi ba komin kashinsa. Wa man ya'mal miskala zarratin sharran yara, duk wanda ya aiki mara kyau na sharri zai gani komin kankantansa. Allah ba zai mance da shi ba, zai gani a littafinsa, mala'iku suna rubucewa. Don haka Allah ya ce wala takunu kallazina nasullah.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Ubangiji Allah ya ce kar ku zamo kamar waɗanda suka share Allah, suka mance da Allah, suka kama hidiman duniya, suka mance da abin da ya kawo su duniya, manufar halittansu, manufan zuwansu duniya, suka kama sharholiya a duniya. Allah ya ce kar ku yi haka nan. Fa'ansahun anfusahum, sai Allah ya mantar da su kansu, tunda sun mance da Allah, sun kama harkan gabansu, Allah sai ya shagaltar da su da kansu, suka mance abin da zai amfane su lahiransu, duk wannan hankalinsu baya kai. Allah ya ce ula'ika humul fasiqun, to wa'annan su ne fasikai. Da haka Allah ya ce la yastawi ashabun nar.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Jazakallahu khairan. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce la yastawi ashabul jannati ashabun nar, la yastawi ko ashabun nari wa ashabul janna. Ubangiji Allah ya ce da 'yan wuta da 'yan aljanna ba za su daidaita ba. Sakamakon 'yan aljanna da sakamakon 'yan wuta ba daidai ba ne, ba iri ɗaya ba ne. Allah ya ce su 'yan aljanna su ne masu rabauta, su ne wanda za su samu rayuwa kyakkyawa, za su rabauta, yayin da 'yan wuta kuma su ne hasararru wanda za su fada mummunar rayuwa. Saboda haka fahasibu anfusakum, 'yan uwa, mu yi wa kanmu hisabi, mu dinga bincikan kanmu, me muke yi mara kyau mu tuba mu gyara, meye muke yi da Allah yake so da wajiban da Allah ya wajabta mana mu doge mu ci gaba da aikatawa, mu roƙi kuma Allah sabati akai har mutuwa ta zo.
Ku tuba zuwa ga Allah, ku nisanci dogewa wajen ayyukan zunubai, domin zuciya ta samu haskakuwa, ta samu fuskantar Allah. ‘Yan uwa masu albarka, tuba zuwa ga Allah daga dukkan zunubai, ƙarami da babba, na fili da na ɓoye, wannan fa wajibi ne, wajibi ne a kodayaushe, ba wai a Ramadan ba, a Ramadan da bayan Ramadan. Kar kuma mu zamo Ramadaniyun, masu bautan ibadar Ramadan. In Ramadan ya wuce kawai shikenan, sai a koma harka. A'a, mu yi tuba, tuba na gaskiya, mu tuba gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ce, wa tubu ilallahi jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ubangiji Allah ya ce, ku tuba ya ku muminai baki ɗaya. Domin me? Allah ya ce, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta. Ashe in muna son rabauta, to lalle dole mu tuba zuwa ga Allah daga zunubanmu. Wannan shine yake samarwa mutum ya rabauta. Saboda haka tuba akan mutum wajibi ne, ya tuba zuwa ga Allah daga dukkan zunubai. Kuma tuban nan yana da sharuɗa. Akwai sharuɗa da tuba yake ɗauke da su. Yana da sharuɗa guda uku. In kuma muka yi tatabbu'i, muka bibiyi nassosin Ƙur'ani da hadisi, za mu ga zai iya kaiwa sharuɗan tuba guda biyar. Na ɗaya shine al-ikhlas. Tuban da za mu yi, mu yi tuba na tsakani da Allah. Tsakani da Allah, ya zamo mun tuba ne don neman gafarar Allah, don samun yardan Allah, don samun rahamar Allah, ba don tsoron wani ba, ba don tsoron doka da zai hau kanmu ba. A'a, mun yi ne don Allah. Sannan sharaɗi na biyu ya zamo a samu annadamu alal ma'asiya. Abinda muka tuban, mu yi nadama, mu yi ɗan da na sani, mu ji rashin daɗi na abinda muka aikata a baya muke tuba. Sharaɗi na uku, a samu al'ikla anizam. Wannan zunubin da muka tuban ko muke tuban, to ya zamo mun ciru, mun daina, mun yanke. Kar ya zamo kana tuban kana kuma ci gaba da aikin zunubin. Da wannan ba tuba ce ta gaskiya ba, ba ta cika sharuɗa ba. Dole ka daina abin, ka daina, ka daina. Ka tuba daga zina, ka daina. Ka tuba daga haram, aikata haram, to ka daina aikata haram ɗin. Wannan sharaɗi ne. Matuƙar mutum bai daina ba kuma yana ci gaba da yi, to ya zama izgilanci kenan. Wal azmu ala Allah ya'uda. Sharaɗi na huɗu, mutum ya yi azama, niyyar ba zai sake komawa ga wannan zunubi da ya tuban ba. Ka ji a ranka ka daina, ka daina kenan. Kar ya zamo kana tuban amma kana jin cewa bayan Ramadan zaka koma, bayan wani lokaci zaka sake. To kada ya zamo haka nan. Mutum ya zamo yana da niyan ba zai sake ba a rayuwansa. Sannan sharaɗi na biyar, an takuna tauba ƙablal gargara. Tuban da za ka yi ya zamo gabanin magagin mutuwa, gabanin ka ga mutuwa. Lokacin da mala'ikun ɗaukar rai suka zo, ka ga mutuwa a lokacin ka ce za ka tuba, to a wannan lokaci an makara, tubar ba za ta yi amfani ba. Sharaɗin tuba, mutum ya tuba kafin mutuwa. Kuma mutuwar nan baka san yaushe za ta zo ba, tana iya zuwa kwatsam, da lafiya ko ba lafiya, yanzu nan sai kaga ta zo. To kaga in a lokacin da ta zo ne ka ce za ka tuba, to ka makara. Tunda baka san yaushe za ta zo ba, to kullum ka zamo a cikin tuba, ka tuba, mu gaggauta tuba daga zunubai.
Sannan lokaci na biyu da in mutum ya tuba ya makara shine lokacin da rana ta hudo ta yamma. Idan lokacin da aka wayi gari rana ta hudo ta yamma, to an rufe ƙofar tuba. Amma daga yanzu har lokacin ƙofar tuba tana buɗe dare da rana, a kodayaushe ka tuba, Allah yana shirye da ya karɓi tuban, matuƙar ka yi tuba ta gaskiya, kuma matuƙar ba sai da ka ga mutuwa ne kai ba irin na Fir'auna, to a nan tuban ba za ta yi amfani ba. ‘Yan uwa masu albarka, tuba gabanin watan Ramadan yana da alkhairai masu yawa. To gashi mun riga da mun shiga watan Ramadan ɗin, har ma mun raba, har yanzu baka makara ba. Tuba gabanin Ramadan ko kuma a cikinsa yana daga cikin sabuba da suke jawo samun tsarkakan zuciya daga dauɗa na zunubai da ayyukan sabo, da kuma kintsa zuciyar wajen tafiya akan hanya madaidaiciya. Saboda haka ka hanzarta, har yanzu ba mu makara ba, mu tuba, mu kyautata tuba, tuba ta gaskiya daga dukkan abin da muka san muke ba daidai ba. Domin mai Allah mun ji a baya an karanta mana aya ya ce domin ku rabauta, ta hanyar tuban ne ake samun rabauta. Sannan kuma su ayyukan sabo, ayyukan zunubai, hujubun wa akfalun, suna kange mutum, suna rufe zuciya wajen samun albarka da alkhairai. Tamna'uhu wa tusabbiduhu, ayyukan zunubai sukan tsare mutum daga samun alkhairai. Ayyukan zunubai sukan sa mutum nauyin jiki da kasala da lalaci da rashin ƙwazo da zama wajen ayyukan alkhairi. Idan kana da zunubai, to za ka dinga jin wahalan aikin alkhairi. Aikin alkhairi zai baka wahala saboda wannan zunuban naka. Shi yasa ake so a yawaita tuba, tuba na gaskiya, don ka samu tsarkakuwa daga wannan zunuban, ka ji daɗin sunkuya wajen ayyukan alkhairi. Saboda haka duk lokacin da aka ce zunuban mutum sun sauƙaƙa, ya rage kaya da yake kansa na zunubai, ya tuba, to wannan shamakan da suke tare zuciyan za su kawu, abinda zai hana shi samun rahamar zai kawu, kuma zuciyarsa za ta samu himma da ɗaukaka da nishaɗi wajen ayyukan alkhairi da fiskantar Allah Maɗaukakin Sarki. A irin haka ne za ka ga mutum yana haba-haba, yana hanzari wajen ayyukan alkhairi, zuciyarsa tana mai bege da ɗoki na yin aikin alkhairi. Saboda haka mu dage da tuba. Amma wanda bai tsarkaku daga zunubansa ba, to kusan za ka same shi bai jin daɗin ɗa'a wa Allah. Aikin ɗa'a ba shi wahala yake, zama a masallaci wahala yake ba shi, zuwa wajen karatu, sallah daga ya fara sai ji mutuwan jiki, karatun Alkur'ani duk ba zai iya ba, ayyukan alkhairi sai dinga ba shi wahala. Yanzu idan kun duba waɗanda suke mutanen banza, marasa addini da kula da addini, za ku ga zamansu a irin wurare na ibada ko zuwa masallaci ko wajen karatu yana musu wahala, ba sa jin daɗi. Sun fi jin daɗi a wajen shakatawa, wajen saɓon Allah, sun fi samun nutsuwa. To haka abun yake. Me yake ja musu haka? Wannan zunubansu. Saboda haka mu dinga yawaita tuba zuwa ga Allah, tuba ta gaskiya. Lalle ayyukan zunubai suna da tasiri babba wajen ƙeƙashewan zuciya.
Zunubai sukan sa zuciya ta ƙeƙashe wajen jin tsoron Allah. Ayyukan zunubai sukan jawo hirmani sa'ada, su hana mutum samun sa'ada na duniya da lahira. Saboda haka, fa in kunta qad sawwatta qalbak, idan har ka zamo ka bakanta zuciyarka, ka dumulmuya rayuwarka da dauɗa na zunubai, to baka makara ba, har yanzu Allah ya baka dama. Muna cikin wannan wata mai albarka, wata wanda yake ɗauke da alkhairi, bai ƙare ba tukun. Lokaci ne mai girma, lokaci ne da zai baka dama babba na ka wanke zuciyarka, ka jaddada rayuwarka, ka sabanta ta, ka buɗe sabon shafi na rayuwa wanda za ka gina ta kan yi wa Allah ɗa'a da barin sabon Allah. Ka hanzarta, ka kintsa zuciyarka tun daga yanzu, ka tsarkake ta. Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon takawa da kuma kame kawunanmu gabarin duk abin da Allah ya haramta mana cikin abin da ya saura na rayuwarmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. A wannan kenan. Kuma insha Allahu tafsirinmu da za mu yi, za mu ɗauki wannan aya ce ta Suratul Bakara, aya ta 177, wacce aya ce da take magana kan abin da ya shafi aƙida, imani na gaske, wanda da yawa sukan ruɗu da cewa su musulmai ne, yana la ilaha illallahu shikenan, tunda dai yana shi musulmi ne, yana sallah, to sauran abubuwa ba ruwansa da shi. Kuma wannan ba shi ne imani ba. Wannan aya za ta karantar da mu menene imani na gaskiya wanda ake kuɓuta da shi, ake shiga aljanna da shi. Allah Madaukakin Sarki ya datar da mu. Ubangiji Allah yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum.
أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Jazakallahu khairan, Allah ya sanya mu a cikinsu. Ubangiji Allah ya ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Allah ya ce shi imani na hakika ba wai kawai ku fiskantar da fiskokinku ta mahudar rana ko ta mafaɗar rana kamar yadda Nasara suke yi ko Yahudawa ba, ba shine imani ba. Ko kuma kai musulmi ka dinga fuskantar alƙibla kaɗai kana sallah kawai shikenan, ka ɗauka shikenan kai musulmi ne, kai mumini ne. A wannan ba shine imani na hakika ba. Allah ya ce walakinnal birra man amana billah, sai dai shi imani na hakika shine wanda ya imani da Allah, ya gaskata Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar tashin kiyama, ya yadda kiyama gaskiya ne, wal mala'ika, Ya yi imani da mala'iku, ya yadda mala'ikun Allah gaskiya ne. Wal kitab, ya yi imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar wa annabawa. Wan nabiyyin, ya yi imani da dukkan annabawa da Allah ya turo. Wa atal mala ala hubbi, kuma ya ba da dukiya a bisa yana so, ba wai sai wanda ya gaji da shi ko ya tsufa ko ya gama buƙatar da shi zai ɗauka ya bayar ba. Ya ba ma zawil ƙurba, ‘yan uwa na kusa na jini, domin suna da haƙƙi ‘yan uwanka na jini cikin abin da ka mallaka. Wal yatama, kuma ya ba da dukiya wa marayu a halin yana so, don suna da haƙƙi cikin dukiya da Allah ya baka. In Allah ya baka akwai haƙƙin marayu, ka cire ka ba su. Wal masakin, ya ba wa miskinai, miskinai ma suna da haƙƙi cikin dukiyan masu dukiya. Wabna sabil, haka nan matafiyin da guzurinsa ya ƙare. Wasa'ilina, da masu bara, masu tambaya, wanda za su fito fili su tambaya a ba su saboda hali da suka shiga ko yanayi, a ba su. Wafin riƙabi, haka nan waɗanda suke za a ‘yanta su ko aka rubuta musu su fanshi kansu, ko kuma shi ya biya bawa ya ‘yanta shi daga ƙangin bauta. Wa aqama sala, sannan imani na gaskiya ko muminai na haƙiƙa su ne masu tsaida sallah kuma suna ba da zakka. Wal mufuna bi ahadihim, kuma su ne masu cika alƙawuransu. Iza ahadu, in sun yi alkawari, alkawarin da ke tsakaninsu da Allah, alkawarin da ke tsakaninsu da mutane bayin Allah. Wasabirina, da masu haƙuri kan halin da suka samu kansu na talauci ko na rashin lafiya. Duka tsananin talauci bai sa su kasa haƙuri. Talauci ba ta sa su cin haram, ba ta sa su sata, cuwa-cuwa da zalunci. Hakanan a cikin lokacin ba a sa rashin lafiya in ya same su, sukan yi haƙuri, sukan yi imani da abin da Allah ya ƙaddara ya hukunta. Wahinal ba'as, hakanan lokacin wajen yaƙi sukan yi haƙuri. Allah ya ce to ula'ikan lazina sadaku, wa'annan masu wa'annan sifofi, Allah ya ce su ne waɗanda suka yi gaskiya a imaninsu. Wa ula'ika humul muttaqun, kuma wa'annan su ne masu taƙawa. Allah ya sa mu a cikinsu. To wa'annan sifofi da Allah ya bayyana, ababe da ya bayyana na imani na hakika, su za mu ɗauka daki-daki mu bi su. Saboda haka wannan aya ce wacce take ɗauke da faɗakarwa mai girma ga dukkan musulmi da yake taƙaita musuluncinsa akan sallah. Don akwai wanda yana ganin tun da shi musulmi ne yana sallah shikenan, ai ya gama komai, baya damuwa da abin da ya bari ko yake bari na wajibai da Allah ya wajabta masa, bai damuwa da su, bai damuwa da ababe da yake aikatawa da Ubangiji ya hana. Shi dai tun da shi ya yi la ilaha illallah yana sallah shi kenan, zai yi cuta, zai ci haram, zai aikata abubuwa na haram, na sabon Allah, zai ƙi yin abubuwa da Allah ya wajabta masa. Amma duk baya gani, tun da dai shi yana sallah, duk inda aka ce muminai musulmai yana jin da shi ne ake shi ne. Sannan wannan aya raddi ce ga 'yan murji'a da masu tabbatar da imani kawai ta hanyar gaskatawa a zuciya ba tare da aikin gabbai ba, wayanda suke cewa ai imani a zuciya ke. Sai ka ga mutum yana fanɗarewa, yana saɓan Allah, Ya yi wani abu ya na haram, in ka masa wa'azi sai ya ce ma ai imani a zuciya ke. To wannan ƙarya ne. Imani na hakika yana zuci da baka da gabbai. In dai da shi a zuciyan dole zai bayyana, domin ita zuciya in ta gyaru, Annabi ya ce iza saluhat salahal jasadu kullu. Idan zuciya ta gyaru, jiki gaba ɗaya yakan gyaru. In ta ɓaci kuma, to jiki gaba ɗaya kan ɓaci, don ƙarshe wuta zai shiga. Allah ya sauke. Saboda haka wannan aƙida ce mummuna. Wannan aya duk tana nuna mana wannan. Saboda haka faɗin Allah da ya cewa man amana billahi, wanda ya imani da Allah. To shi imani da Allah yana da rukunai, yana da rukunai guda shida. In aka rasa ɗaya, to imanin ya tafi, ya ruguje. Fal imanu yaqumu ala hadhihi al-arkan ath-thitta. Imani yakan tsayu ne akan waɗannan rukunai guda shida da ayan ta zana mana. An tu'mina billah, kai imani da Allah, rukuni ne daga cikin rukunan imani, ka gaskata Allah. Na biyu, ka gaskata mala'ikunsa, ka yadda akwai wasu halittu da ake ce ma ake kiransu mala'iku. Sannan ka yadda ka gaskata littattafan da Ubangiji Allah ya saukar gaba ɗaya, Attaura, Linjila, Zabura, Alkur'ani, da ma wanda ba ambaci sunansu ba. Sannan ka yadda da manzanni da Allah ya turo, wanda ya faɗi sunayensu da wanda bai faɗa ba, duk ka yadda da su, ka yi imani da su jumlatan. Sannan ka yi imani da ranar tashin kiyama, ka yadda kiyama gaskiya ne. Sannan na shida, ka yadda da ƙaddara, abinda Allah ya ƙaddara ya hukunta, alkhairinsa da sharrinsa. Malamai suka ce fa'iza sakata minha rukunun, idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan rukunai guda shida, ɗaya ya faɗi ba ɗaya, to shikenan lam yakunul insan mu'minan albatta, kwata-kwata ba yanda za a yi mutum ya zamo mumini in aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan rukunai guda shida: imani da Allah, imani da mala'ikunsa, imani da manzanninsa, imani da littattafan da ya saukar, imani da ranar tashin kiyama, imani da ƙaddara, abinda Allah ya ƙaddara ya hukunta, wanda kowanne za mu yi bayaninsa insha Allah. To suka ce duk wanda ya rasa ɗaya daga cikin wannan, faƙada ruknan min arkanil Islam, to ya rasa wani rukuni daga cikin rukunan musulunci, daga cikin rukunan imani. Kuma shi imanin nan bai tsayuwa ya cika yanda ake buƙata sai ya zama an samu waɗannan rukunai gaba ɗaya. Kamar yadda gini baya cika ya yi ƙarfi sai ya an gina shi akan fila mai kyau, wanda ana rusa wannan filar ginin zai iya rushewa. To haka waɗannan ababe shida suke ga imani. Duk wanda ka cire ka taɓa, to ka rusa imani. Saboda haka fala yatimmul iman illa biha jami'an, imani bai taɓa cika sai da waɗannan rukunai guda shida. Su ne arkanul iman as-sita, wanda Alkur'ani da hadisi ya nuna su. Kuma duk wanda ya musanta ɗaya daga ciki, falaisa bi mu'min, to wannan ba mumini ba ne. To yanzu fa ma huwa al-imanu billah? Mu koma na farko da Allah ya tashi zana imani na hakika, shine ya ce lakinnal birra man amana billah. To me imani da Allah?
Imani da Allah, ya ku bayin Allah, shine gaskatawa na yanke a cikin zuciyarka, ka gaskata, ka yadda da cewa akwai Allah. Allah gaskiya ne, don akwai wanda ba su yadda ma akwai Allah ba. Akwai 'yan nature, suna ganin kawai komai ɗabi'a ce, nature ce, kawai haka dai abubuwa suke faruwa, wanda wannan ya saba wa hankali. Duk lafiyayyen hankali ba zai yadda da wannan ba, domin a ka'ida ta hankali, ma min masnu'in illa walahu sani, babu wani abin da yake ƙerarre face sai ka samu akwai wanda ya ƙera shi. Mic ɗin nan ba haka kawai ya yi kansa ba, akwai wanda ya shi. Teburin nan, komai ka duba sai ka samu akwai yanda aka yi wanda ya yi shi. To kuma a ce duniyan nan da mu halittun da muke ciki a ce ba wanda ya yi, wannan hankali ba zai taɓa yiwuwa ba. To saboda haka imani shine gaskata akwai Allah da kuma gaskata siffofinsa na kamala da jalala da ya siffanta kansa da shi. Ka gaskata wannan, ka gaskata kuma kaɗaituwansa wajen ibada, shi kaɗai ne ya cancanci dukkan bauta, tare da nutsuwar zuciyarka akan haka, nutsuwa wacce za a ga tasirinta cikin halayyanka da ɗabi'unka. Wanda yake da wannan imani na gaskiya zai bayyana a ɗabi'arsa, a halinsa. Domin irin wannan imanin da za mu yi bayaninsa shi yake lizimta bin umarnin Allah. In har ka yadda Allah gaskiya ne, yana nan, kuma shi kaɗai ake sarrafa masa dukkan ibada, to wajibi ne ka zamo kana bin umarninsa, kuma ka zamo kana nisantan duk abin da ya hana. Kuma shi wannan imani da Allah ɗin shi ne tushen aƙida ta musulunci. Fahuwa asal dukkan rukunan musulunci, rukunan imani suna bin wannan ne, imani da Allah. Rukunan musulunci suna bin imani da Allah ne, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sannan rukunan imani su ma suna bin wannan ne. Kamar yadda muka sani, akwai rukunan musulunci, akwai rukunan imani. Saboda haka shi imani da Allah ya tadammanu al-iman bi wahdaniyatihi wastihqaqihi lil ibadati wahda. Imani da Allah ya ƙunshi kaɗaita shi, cancantuwansa shi kaɗai wajen dukkan wata ibada. Ka yadda shi kaɗai ne za a kaɗaita da dukkan ibada. Duk wani abu na ibada bai halatta a sarrafa shi ga kowa, ga komai, kowane ne ba sai Allah. Li'anna wujudahu la shakka fi, wa qad dalla wujuduhu subhanahu wa ta'ala. Kuma shi Allah Maɗaukakin sarki yana nan, kuma dalilai na hankali da dalilai na nassi na shari'a duk suna tabbatar da wannan kaɗaituwan Allah Maɗaukakin sarki da samuwansa. Kuma yana daga cikin imani da Allah shine kaɗaita shi wajen bauta, ka yadda shine Allah, ka yadda da rububiyarsa, shine Ubangiji ya samar da halitta, shi yake kashewa, shi yake rayawa. Sannan ka yadda da sunayensa mafiya kyau da siffofinsa mafiya ɗaukaka, wanda a ƙarƙashin wannan aka kasa imani ko tauhidi zuwa gida uku. Shine ake kira tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifat. To wa'annan sai ka haɗa su duka, ka yadda da su duka kafin ka zamo mumini.
Tauhidin rububiyya, menene tauhidin rububiyya? Ma'anansa shine al-i'tiqadul jazim. Lalle ne mu san menene tauhidin rububiyya, domin tauhidin rububiyya shine imani na yanke, ka ƙudurce a zuciyarka, ka gaskata cewa Allah shi kaɗai shine ubangijin kowa da komai, shi ke da mallakan komai, kuma bai da wani abokin tarayya, bai da difiti, bai da mataimaki, bai da wani da yake tarayya da shi. Wa huwa al-khaliqu wahdahu, shine kadai mahalicci, shi yake gudanar da duniya, ya kawo ruwa, ya kawo zafi, ya kawo sanyi, ya kawo iska, ya kawo dare, ya kawo rana. Duka wanda yake wannan tasarrufin wane ne? Shine Ubangiji Allah. Ka yadda da wannan, shi ya halicci bayi, shi yake azita su, shi yake raya su, shi yake kashe su, tare da imani da abin da ya hukunta ya kaddara. Wannan duka yana daga cikin tauhidin rububiyya. Saboda haka a taƙaice shi tauhidin rububiyya huwa tauhidullahi ta'ala bi af'alihi, shine tauhidi ne na kadaita Allah da ayyukansa. Kuma dalilai na shari'a da yawa sun zo da suke nuna haka. Ubangiji Allah madaukakin sarki a Qur'ani yana ce alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan aya tana tabbatar da rububiyya. Aya ce da muke karanta ta a Fatiha kullum a sallolinmu muna faɗanta. Dukkan yabo ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu, rabbil alamin. Suka ce wa kullu ma siwa la alam, duk wani wanda ba Allah ba shi alam ne, shi halitta ne. To Allah shine ubangijin halittu gaba ɗaya, wanda muke iya gani da wanda ba ma iya gani, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Sannan cikin Bakara Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samaa. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samaa'i fasawwahunna.
Jazakallahu khairan. Allah ya ce shi ne wanda ya halitta muku duk abin da ke ban ƙasa, duk wani abu da ke duniya Allah shi ya yi shi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya yi ku da abin da kuke yi. Kamar yadda yake cewa inna Allaha huwa Razzaq zul quwwatil matin.
الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Kuma lalle Allah shine ar-razzaq, shine mai azurtawa, ma'abucin ƙarfi. Wannan nau'i na tauhidi cewa Allah shine Ubangiji, shi yake kashewa, shi yake rayawa, kafuran Ƙureshawa su ma ba su musanta wannan ba. Yawancin masu addini sun yadda da wannan. Arna da yawa sun yadda cewa Allah shine Ubangiji, shi yake kashewa, shi yake rayawa. Saboda haka dan ka yadda da tauhidin rububiyya, ka yadda shine Ubangiji, ba shine zai sa ka zamo musulmi ba mai tauhidi, har sai ka tabbatar da tauhidin uluhiyya. A nan ne ake samun matsala. Amma tauhidin rububiyya arna ma sun yadda da shi. Kuma shine abin da wasu daga cikin sufaye suke ɗora mutane a kai, su nuna wa mutane ma'anar la ilaha illallah ai shine la kaliku wa la raziku, ba mai halitta ba mai azitawa sai Allah. Wannan kan ai duk arna ma sun yadda da wannan.
Amma inda matsalar take, la ilaha illallah tana tabbatar da a yadda cewa babu wani abun bauta sai Allah, ba za a kira wani tare da Allah ba, ba za a bauta ma wani tare da Allah ba. Shine abin da la ilaha illallah take gwada, tauhidul uluhiyya kenan, wanda a nan gardaman take, inda ake samun matsala kenan. Amma tauhidin rububiyya galibin arna sun yadda da shi, dan Qur'ani ya tabbatar. Allah yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa lalle inda zaka tambaye su, su kafirai mushrikan Laraba, man khalaqa samawat, da zaka tambaye su wai waye halicci sammai ne da kasai, in dai ba 'yan dahariyun ba ne, 'yan nature, naturalism, wanda su suke cewa komai ɗabi'a ne. Yawancin arna ka tambaye su za su ce ma, ka ce musu waye sama da ƙasa, zai ce ma Allah ne. Waye samar da rana, ya horas da rana, ya horas da wata, zai ce ma Allah ne. Kamar yadda Allah yake cewa idan ka ce musu kulli manil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, ka ce wa mushrikan Larabawan nan, wai limanil ard, duniya ta waye, ƙasa na waye, wa man fiha, da abin da ke cikin duniya na waye? In ka tambaye su, Allah ya ce ka tambaye su ka ce musu in kuntum ta'lamun, in dai kun sani ku gaya mana duniya da abin da ke cikinta na waye. Wani ansa da su bayar? Allah ya ce sai na lillah. Arnan nan, kafiran nan, ka tambaye su za su ce Allah ne, na Allah ne. To Allah ya ce kul, ka gaya musu, afala tazakkarun, yanzu to ba za ku wa'azantu ba, ku gane, ku koma bautan wanda yake mallakan duniya da abin da ke cikinta, ku bar gumaka, ku bar Lata da Uzza, ku koma ga bautan wanda yake da wannan siffa? Ashe wannan ba zai sa ku wa'azantu ba? Hakanan Allah ya ci gaba da cewa kul man rabbu samawati sab'i.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Allah madaukakin sarki ya ce ka ce musu ya manzan Allah, man rabbu samawati wal ard, a man rabbu samawati sab'i, wane ne ubangijin samai bakwai ɗin nan? Wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Allah ya ce sai yaquluna lillah. In ka musu wannan tambaya za su ce na Allah ne. Allah ya ce to ka ce musu qul afala tattaqun, to shin yanzu ba za ku zama masu jin tsoron Allah ba, ku daina shirka, ku kadaita Allah da bauta? Hakanan in ka tambaye su, Allah ya ce kul man biyadihi malakutu kulli shay.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka gaya musu ya manzan Allah, da suka zo suna bautan gumaka, su roƙe su bukatunsu, su yi kamun kafa da su, ka gaya musu ka ce musu man biyadihi malakutu kulli shay, wai mallakan komai a hannun wa yake ne?
Mallakan komai a hannun wa yake? Waye wanda yake ba da kariya? Shi ba a ba da kariya gare shi, shine in ya tsare ka ka tsaro, amma kai ba wanda ya isa ya tsare ka gare shi. Ka tambaye su su gaya ma waye wannan in dai kun sani. Allah ya ce sai quluna lillah, za su ce wannan duka na Allah ne. Qul fa anna tusharun. Allah ya ce to kace ta yaya ake kautar da hankalinku? Ta yaya aka yi ba kwa ganewa, hankalinku yake ɓacewa kamar an sihirce ku? Saboda haka wannan yake nuna mana cewa kafiran da sun fi dama-dama akan na yanzu, waɗanda su 'yan neco wanda ba su yarda ma da Allah ba. Wancan duk da kafircinsu sun san Allah shi yake kashewa, shi yake rayawa, duniya tasa ce. Amma wai sai ga wasu nan su ba su yadda ba, wai suna ganin komai nature ne. Sannan wasu kuma su zo suna kiran wani Allah, bayan ga arna ma sun yadda malakutin sammai, malakutin komai yana hannun Allah ne. To amma su zo suna kiran wani Allah. Kuma an tambayi arna ma waye ke da wannan, waye sammai da kasai, za su ce Allah. To amma a yanzu ana samun a cikin masu da'awan musulunci suna cewa su musulmai ne, akan samu wani ya ce wani halitta ma Allah ne, ya ce Barhama Allah ne, wal iyazu billah. Yan haƙiƙa waɗanda za su ce su jingina allantaka wa halittun Allah, abin da arna da ba su ba, kuma suna da'awan a hakan wai musulunci. Saboda haka wannan abu ne mai muni. Wa zalika li anna qulubal ibad, saboda zukatan bayi an kagi halittanta ne bisa tabbatar da tauhidin rububiyya. Lizalika fala yusbihu mu'taqiduhu muwahhidan. Shi yasa ya zamo dan mutum ya yadda da tauhidin rububiyya, ya yadda Allah shi ke kashewa, shine ubangijin samai da kasai, shi ke azitawa, har yanzu wannan imanin ba zai mai da shi musulmi ba. Dole sai ya lizimci nau'i na biyu, tauhidul uluhiyya. Dole wannan imanin tauhidin rububiyya kadai ba zai tsiratar da mutum ba. Inda zai tsiratar da mushrikan Larabawa da sun tsira, dan sun yadda Allah shine ubangiji, shi yake rayawa, shi yake kashewa. Amma inda matsalar take, ba su yadda shi kadai ne za a kira wajen bauta ba. Sun yadda Allah Allah ne, amma za a ɗan iya kiran, za a yi kamun kafa da wasu gumaka, kamar yadda a yanzu yau wasu musulmai suke kamun kafa da wasu waliyai ko shehunai. Akwai masu kiran Husaini yayin da suka shiga damuwa, akwai masu kiran Barhama ko Inyasi, akwai masu kiran Shehu Usmanu Dan Hodi. Har yau a kasan nan ana zuwa Hubbare duk shekara, za ga 'yan uwanmu Fulani sun je, wani yana "Shehu, gani gare ka, biya mun buƙata ta kaza, yayi mun kaza." Wanda wannan ruguza imani yake, shirka ne. Allah madaukakin sarki ya tsare, Allah ya datar da mu, ya ainihin ganar da mu hanya wacce take madaidaiciya, ya kuma tabbatar da mu a kai, mu rayu a kai, mu mutu a kai. A nan za mu tsaya kasancewar lokaci yayi. Insha Allahu lokaci na gaba za mu tashi kan wannan gaba, kuma akan maudu'i na tauhidin rububiyya, wanda a nan duka gardama take da saɓani da sauransu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kuma kamar yadda Ubangiji ya gaya mana, shi imani ba wai kawai sallah da.
Da cewa ni musulmi ba ne. Dole wa'annan ababe, kamar yadda Allah ya faɗa, sai mun kiyaye su kafin mu zamo musulmai na gaskiya, kamun mu zamo masu imani na hakika. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓata ɓata ce, ya ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwanmu da ba su gane ba, Allah ya ganar da su, ya shiryar da su. Wasu bihanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu ga dukkan alkhairansa, zunubanmu gaba ɗaya Allah ya gafarta.